Mutane ba sa gane ita sabgar siyasa, da makiyi da wanda ya zo zai yi aiki tare da kai, kowanne sai ka yi tsarin yadda za ka tafi da shi. Wani makiyin baka buƙatar sa a nesa, gwara ya shigo kusa da kai tukunna, sannan ramin da za ka haƙa masa sannan ka danna shi ciki. Wani makiyin kuma daga nesa za ka yi gama da shi. To don haka problem ɗin mutane kawai gajen haƙuri, ya za a yi da su Wike, ya za a yi da kaza. Mutane su sani cewa jam'iyyar PDP ta fice tunanin Wike. Yanzu Wike ma ta kansa yake a jiharsa, iya shakar da gwamnansa yake masa ta ishe shi. Kuma mutane su sani cewa ana so ne a dinga ɗauke hankaloluwan mu saboda yadda gwamnati ta zo take abubuwa, take nakasa ta 'yan ƙasa. Duk da an shigo da wasu bara gurbin, ana cewa wai matasa matasa, ana so ko su a tsarin a ce wai a zo a yi jam'iyyar matasa. Duk wannan shakiyancin fa baya faruwa sai a arewa. Ana yin sa ne yadda za a ƙara jingino mana mutane wanda za su zo a ƙara lalata mana ƙuri'un arewa. To mutane su sani, kuma muna ƙara farkar da mutane cewa hankalin 'yan arewa da 'yan Najeriya yanzu a nutse yake yadda za su zo su timurmusa jam'iyyar APC. Kuma ina so in ƙara tabbatarwa da mutane jam'iyyar PDP tsare-tsaren da ake yi ba yadda za a yi kowa ya ji. Dole akwai abubuwa na sirri wanda bai dace a fitar ba, mutane kuma suna so a fitar, kuma wannan abin ya yi wuri wai ka ji an fitar da sirrin jam'iyya.